Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ƙarayin Inna Delu, wallafar Maman Afra. A ɓangaren Inna kuwa, tana ganin gari ya waye ta ce, "To jama'a, ma salam, tunda gari ya waye rago ke ganin duhu. Allah ya ba mu wani lafiya. Bari in je in gaya za mu kaya." Ta faɗa tana tashi ta bar su baba baki sake. Tana shirin fita suka jiyo hayaniya, gaba ɗaya suka yi waje. Mai gadi, mai bawa fulawoyin ruwa, wanda ke ba kare abinci, Shatu, don ita ma sai an yi sati za ta tafi garinsu. Lantana da Balaraba duk su ma hayaniyar ce ta fito da su. Har da ita Kande, inna ce a kan gaba suka fito, tana fitowa ta hango Jauro ranga-ranga kamar gawa. "Wayyo Allah na jama'a, an saka wa mijina maganin bera. An kashe min shi." Kande ta faɗa tana sakin wani ihu tamkar zautacciya. "Waye ya kashe shi? Sai dai idan ke ce kika shirya wa takaba shine kika kashe shi. Amma mu nan mun sha tabara, mun sha lahaula. Babu wanda ya isa ya mana sharrin kisan kai." Ina ta faɗa tana kama kugu da hannu biyu. Ana zuwa farfajiyar ɓangaren Inna aka ajiye shi a tabarma, aka ɗauko ruwa aka yayyafa masa sannan ya farka. "Baby, ya haka? Ba dai dan ka rasa ni ba ne ka soma. Wallahi gudun fanfalaki na yo, ina zan iya da kai, wallahi ba zan iya ba." Inna ta faɗa tana sakin kuka. "Haba Delu, wai kina nufin ba a ɓangaren ki kika kwana ba?" Shi ta faɗa cike da mamaki. "Ba a can na kwana ba mana, a ɓangaren Umar na kwana. Baki ga artabin da aka sha ba. Ni ce har da hawa saman bene. Shatu, baki ganni ba kamar na hau dutsen Arfa. Yanzu Delu, duk yanda na yi miki nasiha ki rungumi mijinki, amma sai da kika bar wajensa. Wai Shatu, saboda Allah, ko dan ba jikinki ba ne. Amma aikin fuɗan da ko sanin tasha ko kin san dai mu a ƙauye idan za a kai amarya sai an tafi da ƙawayenta sun yi kwana 2 a can tare da ita. Duk kulafucin ango sai dai ya haƙura da amarci, amma ni haka kuka ɗauke ni kamar wata dusar awara, kuka kai ni Jauro ya illata ni. Ko baki ga har asibiti na je aka gyara ni ba?" Jin sun fara sakin layi kowa ya lallaba ya bar wajen. Aka bar su iya su ya so har da Balaraba ma da Kandan. "Yo an ki haɗa ki da kowa ɗin, auren fari ne kika yi da za a haɗa ki da masu kwana tsofai tsofai da ke? Naji tsofai tsofai da ni, amma a fuska ba, dan kin fi kowa sanin babu maraba tsakanin damba da faɗa. Saboda kin san har maganin matsi na sha, dan ko wata budurwar ma albarka. Ni ne kat, dan wallahi ko lokacin da na karɓi amarcin Kande tana amarya ba ta da budurcin da kike da shi Delu, amma me yasa kike gudu na? Baki san irin tanadin da na yi miki ba wallahi, sai gashi na sha wahala biyu, ga ta kare ga ta ciwon cikin da na kwana ina yi." Jauro ya faɗa da ƙyar. Kande kuwa ta shaƙa har wuya sai nishi take yi kamar wata mesa. Inna kuwa jin farcin Jauro sai ta ji kanta ya fashe a lokaci ɗaya, ta saki murmushi tana yi wa Kande kallon kin yi sake. "Sai dai fa ki yi haƙuri Kande, domin kuwa sawun giwa ya take na raƙumi. Dan yanzu na san na yi wai makaho ya taka kashi, dan shi ya san ko ya rasa Kande yanzu ba zai yi saki na dafe ba." Jauro ya faɗa yana kau da kai gefe, dan shi bai ki a ce yanzu da Delinsa ce kaɗai matarsa ba, musamman in za ta dinga bashi haɗin kai yanda yake buƙata. "Ƙarya ne, duk abin da zaka faɗa ƙarya ne. Ai dai da tsohuwar zuma ake magani, banda fallasa auren bashi a gaban kishiya kake ce min fuska, amma kuma a hakan ai baka taɓa raga min ba ko? Ko lokacin amarcin mu ka manta lokacin da kake cewa ka gode wa Allah da ba Delu ka aura ba? To, sharri zaki yi min Kande?" Ya faɗa yana wani rarraba idanu jin za ta yi masa tone-tone. Dariya Inna ta saki tana faɗin, "Rabu da ita, wai ni za a yi wa kisa da kisisina? Yo ai idan ka ji makaho na cewa a yi wasan juka to ya taka dutse ne." Ta faɗa tana jin kanta kamar zai fashe an yabe ta a gaban kishiyarta. Har ta ji haushi tana naɗe tabarmar kunya da hauka. Yo tabarmar kunya da hauka mana, tunda har tana ƙaryar abin da ba a yi ba. Dan ita Inna duka tunaninta sharrin kishiya ne, bata san da gaske take ba. Wata harara Balaraba ke jifan Inna da ita, Inna kuwa sai kallonta take yi domin ganin gudun ruwanta. Kande kuwa da takaici ya ishe ta sai ta juya cike da bakin ciki. Balaraba ta take mata baya. Lantana sai dariya take yi ƙasa-ƙasa. Tashi Jauro yayi ya lallaba ya shiga ɓangaren Innar. Sai Inna saka mara masa baya. Haka yayi ta bawa Inna labarin kwanansa ɗaki ɗaya da kare Duna, wanda da ƙarshe dai ya tabbatar da cewa aljanu ne suka kai shi ɗakin nan dan bai yarda mutane ba ne. Inna ta yi masa alƙawarin ba za ta ƙara guduwa wani wuri ta kwana ba, sai dai ta ce ya sassauta mata.
Washe gari bayan sallar isha'i ne Jauro da Inna suna ƙuryar ɗaki suna cin balangu suna taɓa hirarsu. Inna ce ta lura da duhun inuwar mutum a jikin labulen windon ɗakin, wanda hakan ya tabbatar mata da cewa laɓa ake mata. Ta lura mace ce, sannan kuma ta san babu wanda zai mata wannan aikin sai Kande. Don haka ta shirya abin da za ta yi wa Kande. Don haka idanu ta kifta wa Jauro tana masa alamar da ana musu laɓe. Don haka babu ɓata lokaci ya fahimta, don shi yanzu ya zama raƙumi da akala. Don haka sai abin da Inna ta ce yake yi. Wai baby, kana son Kande kuwa? Haba Delu, wace Kande kuma bayan gaki? Aikin fiye min mata dubu ma ba ɗaya ba. Wayyo daɗi, kashe ni mutuwa ta huta. Cewar Inna tana dariya, sai kuma ta ɗan maida fuskar ta kalar tausayi don ta canja akalar maganar, don ta tabbatar Kandan ta shaƙa. Ta ce, Allah sarki, ni na tausaya wa Kande, musamman da aka ce sai gobe za a faɗa mata. A ce mahaifiyarka ta mutu amma baka sani ba. Allah sarki Karima. Allah sarki, ai na tausaya wa Kande, musamman da aka ce sai gobe za a faɗa mata. A ce mahaifiyarka ta mutu amma baka sani ba. Allah sarki Karimi. Allah ya sa kwanciya hutu ce. Ina ta faɗa tana share hawaye. Allah amin, ai baki jin da mutuwar Karimi ta dake ni ba. Da safe mu shirya da wuri don mu samu jana'iza. Hannu biyu kan dai ta saka ta toshe bakinta don ji ta yi ta shiga wani uban tashin hankali jin mahaifiyarta ta rasu kuma bata sani ba, sai da ta ji a bakin kishiya. So take ta rusa ihu irin na wayyo Allah na mutu na lalace ɗin nan, amma babu dama. Yo ita ta tsinci labarin mutuwar mahaifiyarta a laban ɗakin kishiya, don haka sauran matsawa ta yi daga cikin windon tana karkarwa. Shegiya, da ni kike zancen, ai in dai laɓa ne sana'ar ki. Mu zuba mu gani ɗan halakka fasa, gwara ki fara da jin mutuwar gyatumarki kamun kuma in fara yi wa mijinki abin da zai sa zuciyarki ta buga. Ina ta faɗa a zuciyarta, a fili kuma suka shiga dariya ganin Kande ta bar wajen. Tunda ta baro wajen laɓan nata, takalman ta ma cire su ta yi ta tafi ɗakinta tana kuka wiwi, tana zuwa ta faɗa wa Balaraba mutuwar Karima mahaifiyarta. A haka suka kwana ba su rintsa ba, don har kayansu sun haɗa sun ƙulle, jiran wayewar gari kawai suke yi. Da asuba kuwa gari na fara yin haske, Inna suka jiyo ƙaran fasa kuka, Kande tana ta wayyo Allah ta mutu ta lalace. Haka suka fito ita da Balaraba, Balarabar tana riƙe da ƙullin kayansu. Kande na faman kuka, Balaraba na bata baki. Baba da Abba ne suka tsare su, da yake yawanci idan sun dawo daga masallacin asuba sai su tsaya su dinga ɗan tattaunawa. Jorama da Delu fitowa suka yi, suna zuwa Abba yake tambayar dalilin kukan nata. Mahaifiyata ce ta mutu tun jiya, kwanan keso ma ta yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka haɗa baki wajen faɗa, musamman Inna da har wani tafa hannuwa take yi. Allah sarki, sannu Kande. Sannu, Allah ya ji kanta, ta faɗa tana wani karkata kai gefe. Su baba ma gaisuwa suka yi mata, ita kuwa kamar an ziga ta sai faman ƙara gudun kukan nata take yi. Da ni kike zancen ai, rashin mutunci biki ne, kowa ya maka karama. Ina ta faɗa a zuciyarta, a fili kuma sai ta ce, ai mu ma zama bai kama mu ba, wai an ɗaura wa karya zani, sai mu ɗunguma mu je a yi jana'iza ko? Wai Kande, wa aka turo ya faɗa mutuwar ne? Jauro ya faɗa yana share hawayensa. Ɗif ta yi ta dakata da kukan. Kallonta ya kuma yi ya ce, na ga dai ke ba waya gare ki ba, ita ma wayar Balaraba ta ci kai, to wa aka aiko ya faɗa miki, kuma kin ce wai da daddare ta mutu. Ka sani ko a mafarki ta gani? Inna ta faɗa tana danne dariyarta, ita kuma Kande abin ne ya ɗaure mata kai. Ya mutanen da ta ji suna zancen mutuwar, amma kuma suke tambayar inda ta ji. Kama kama ta fara yi don bata san me za ta ce ba. Ikon Allah, kike jawa mahaifiyarki mutuwa da baki kirikiri, haba Kande, ko kin gaji da ita ne? Mu da ba mu da iyayen ma muna neman mu gansu ko a mafarki ne, amma kira take take raye kina kashe ta da baki, ina amfanin baɗi ba rai. Cewar Inna da ta ji Jauro ya kira abokinsa a waya yana tambayarsa ko an yi rashi a wajen, dan ya ji wani labarin mutuwa, ya ce masa eh, wani yaro ne dai ƙarami, kuma yau har an yi kwanaki 3. Kande tsabar mamaki ta ma rasa bakin magana. Dan ita dai bata ce ga inda ta ji ba, ba dan ga wanda ta jan a bakin su sun nuna ba su san an yi ba. Kallon yin na Kandan ta yi, ai kuwa Inna ta kanne ido ɗaya ta ce, to dai a jori zuwa rafi dan wata rana tulun zai fashe. Ita dai Kande ufan bata ce ba, sai Balaraba da take faman aika wa Inna harara, ita ala dole ta gane kissa ce aka yi wa uwar ɗakin nata. Su baba kuwa tunda suka ji ba a yi mutuwar ba suka kama gabansu. Tunda kun haɗo kayanku sai ku je ku gaishe ta ki ganta hankalinki ya kwanta. Cewar Jauro ya zaro 200 ya miƙa mata amma ta ƙi karɓa. Ta ce ai wallahi tunda ba mutuwa ta yi ba babu inda zan je. Ai dai ka san yau kwana na ne tunda yau kayi kwanaki 3 da ake yi wa bazawara.
Wato in tafi ku ci gaba da cin karenku ba babbaka ko? Ta faɗa lokacin da take ninke 500 ɗin. Wace ce bazawarar? To a radi sai na mata kwana bakwai sau bakwai. Kande, wane ne ya faɗa miki bazawara ce? Ai bazawara ce a zahiri amma budurwa ce a baɗini. Don haka ki daina wannan magana, don zan iya cewa Delu ta fi wata budurwar. Cis angona, yo faɗa ma ɓata baki ne. In dai ma da kara, ai akuyar gidan sarrika ma iya ce, ai amarci ba a ma buɗe shafinsa ba. Ina ta faɗa tana mata gwalo a siyasance. Wallahi ba ku isa ba, ni za ku yi wa bariki alangero, to ni da ku ɗan halakka fasa. Ta buɗe murya tana ta faman masifa, su kuwa juyawa suka yi domin komawa ɓangaren innan. Har sun tafi inna ta dawo cikin raɗa ta ce, ki dai ba a hankali don kin san dai cin arziki kike yi, idan kuma kika ce sai kin ga yadda kike so, to kuwa riga za ta ɗauki baƙi. Cewar inna don ta bakanta wa Kande, Kande kuwa tana son zaman birnin nan, don haka babu yanda ta iya ta ja bakinta ta yi shiru, sai dai harare-hararen da take ta faman yi. Haka suka bi bayan inna da ta juya ta tafi da wata harara ita da Balaraba kamar su je su hauta da duka. Bayan wata ɗaya inna ce da Jauro zaune a falo suna ɗan taɓa hira jefi-jefi, don yanzu ta lura Jauron duk ya canja mata, ko dan ya ga yanzu babu cin amarcin ne, yo gyara duk ya lale matsi ya bi ruwa. Don haka yanzu sai a hankali ango ya daina ɗaukin amaryarsa. Abu ya haɗe mata 10 da 20. Gashi yanzu Shatu ma ta koma ƙauye, sai ta rasa wanda za ta faɗa wa damuwarta. Ko da ta samu Lantana ta faɗa mata, sai Lantanar ta ce wai sai dai ta raka ta asibiti ta biya kuɗi a ɗinke ta ta koma budurwa tsaf yadda Jauro zai ci gaba da ƙaunarta. Ai kuwa in na jin batun ɗinki ta ce ai babu wannan batu, don Lantanar ta ce mata haka matan aure suke yi yanzu. Babu haihuwa ba komai sai su je a yi musu ɗinki don kawai su burge mazajensu. Ita ma kawai ta yi yadda Jauro zai mayar da ita yana riritawa, ta ce wallahi ba za ta yadda a ɗinke ta ba, kayan gyara dai za ta sha wannan ba za ta ƙi ba. Tun daga lokacin take ganin canji mara misali, duk abin ya biya dame ta, gashi ko Maryam ‘yarta ba sauraron ta take yi ba, don yanzu tun da ta yi auren nan sai dai ta zo ta gaishe ta ta tafi, ko wuni ma ba ta zuwa ta yi. Muryar Balaraba ce ta katse wa Inna tunanin da take yi yayin da take rafka sallama. Yanzu Inna ta tsani yarinyar sosai saboda shige wa Inna da take yi. Tana ganin tana shige mata hanci da kudindine. Abin da ta kasa ganewa ma shine yadda Jauro a yanzu yake wani nan nan da yarinyar. Daga ya ganta sai ma ya manta da wacce yake tare. Ya tattara hankalinsa kacokam a kanta, ta rasa dalili. A'a, wa alaikumus salam Balaraba. Balaraba ‘yan mata a gari, in ba ko ba gari, in kun yi yawa gari ya gyaru, cewar Jauro cikin washe baki. Gaba ɗaya ma ya manta da inna da ke wajen, bare har ya ga wata uwar harara da take aika masa. Ita ma yarinyar sanye take da wasu riga da skirt sun kama ta, sai wani rangwada take tana rausaya tana wani limshe idanu, wanda tun ba yau ba in inna ta ga tana yi take zuwa gaban madubi ta ɓata lokaci tana yi ita ma don ta koya take yi wa Jauro ko ta ɗauke masa hankali daga Balarabar. Amma idan tana yi sai yake cewa lafiyar ki Delu, ko amosanin ido ne yake damun ki, idanunki su yi ta kalkalmashewa. Wannan magana da yake yi ita take ɓata mata rai tare da kashe mata ƙwarin gwiwar koyon abubuwan da yarinyar ke yi wanda suke ɗauke mata hankalin mijinta. Hatta yanda Balarabar ke kada jikinta sai da inna ta rinka gwadawa tana yi wa Jauro, amma sai ta ga baya kallanta. Wani sa'in ma sai ya ce ta daina abin da take yi domin ba ta yin kyau. Da haka ta sallama komai da ta ci bori don ƙara'in auren nasu. Ina wuni baba, cewar Balaraba da ta tsugunna a gaban Jauro tana wani kanainayewa kamar macijiya. Ya gida, ya jin daɗi, ya kandan kowa lafiya dai, ya faɗa yana wani kallonta kamar zai mayar da ita cikin idanuwansa. Inna kuwa kallonsa take yi kamar ta je ta shaƙe shi, ganin ya mamanta da halittarta a wajen. Lafiya lau, dama ita ce tace in maka magana. To shikenan Balaraba ta Balarabe, ya faɗa da sigar waƙa yana binta da kallo. Hannu ta saka ta rufe fuskarta alamar kunya. Duk abin nan da ake yi inna ta saki baki tana kallon ikon Allah. Ita kam wai yau sharaban duniya ma da ayyare, yau sharaban da Jauro yayi mata waƙar da yake yi mata. Kai ko da Luna ma baya cewa yanzu, kawai ta zama wata iri a wajensa. Gashi idan ta ce za ta ce yarinya ta daina shigowa ɓangaren ta, sai ya ce wai dan ba shi ne ya haife ta ba. Ita kuma ta kasa gane wa yarinyar fa. Yar gidan ƙawar Kande ce. Sai dai kawai ta ƙyale ta ta haƙura. Haba Jauro, wai menene haka ne sai zuba wa yarinya ido kake kana ƙare mata kallo. Ni ina zaune ba za ka ke kallo na ba. Wai me kike nufi ne Delu? Yarinyar nan fa kamar ya take a wajena. Kina dai jin yadda take faɗin baba sama baba ƙasa. Jauro ya faɗa wanda sai lokacin ne ya dawo da kallonsa wajen Delu.
Dan ya ga Balaraba ta ɓace wa ganinsa. Ƙwarai kuwa, ni kwa na ga baba sama baba ƙasa, amma a baki ba, amma a aikace baka ga yadda take wasu abubuwa ba. Ke kika gani, ya faɗa yana tamke fuska. O ni Delu, Allah ka nuna min annabi idan na yi hali na gari. Wallahi Jauro ka canja gaba ɗaya. Ya ce yo ai in kiɗa ya canja dole ma rawa ta canja. Kamar ya ni me nake maka? Abubuwan da kake so sun yi tsauri fi sabilillahi. Sai ka ce wai sai na je wajen likita an min dashen ƙirji. Haka kawai ina zaman zama na aje a dasa min ƙirjin biri. Yo wace mace ce za ta yarda a cire mata na jikinta a saka mata wani wanda bata san ko na menene ba? Ni fa ban tilasta miki ba, ke ce kika ce ina kallon ƙirjin Balaraba. Shine nace miki babu abin da nake gani, ke kuma kika ƙaryata ni. Kika ce wai ai kin ga ina kallon mata ƙirji. Shine nace miki to ko zaki je wajen likita ne sai a dasa miki kamar natan ta yanda zan dinga kallon ki kin ga sai in daina kallon ta ko? Kallonsa ta yi ta ce wannan kam ai cin fuska ne, wai ya kake so na yi da raina ne? Ka ce za ka haɗa ni da budurwa wacce take ganiyar budurcinta. A haka rayuwar ta ci gaba da kasancewa, kullum inna tana yi wa Jauro ƙorafi. Amma al'amuran Jauro ba su daina fitowa fili ba, don yanzu Balaraba kawai ya saka a gaba. Duk zaman da zai yi to fa magana ɗaya ce Balaraba. An kwashe tsawon wata guda bayan nan ana shan soyayya tsakanin Jauro da Balaraba a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba. Dan ita inna kawai ido ta saka masa akan yanda yake kallon yarinyar, amma ba ta da labarin soyayya suke yi. Hatta Kande ba ta sani ba. Sai wata rana da ta gewaya baya wajen lambun gidan ta hangi Jauro da Balaraba suna shan hirar soyayya. Lallaɓawa ta yi ta je ta laɓe ba tare da sun ganta ba. Kalaman da ta jiyo na soyayya suna faɗa wa junansu shine abin da ya sanya ta fito daga maɓoyarta. Ta yi kukan kura ta rabko Balaraba ta shiga narkarta. Ai kuwa Jauro da ƙyar ya ƙwace ta. Ranar Kande ta watso mata kayanta ta koma ruga. Wannan tafiyar da ta yi ba ƙaramin daɗi ta yi wa inna ba, don dama tana ganin Balarabar ce ƙadangaren bakin tulu wadda ta yi wa soyayyarta da angonta kane-kane, duk da bata san wainar da ake toyawa ba. Amma abin mamaki sai inna ta ga abubuwan suna nan ba su sauya ba. Abin da ba su sani ba shine Jauro yana zuwa hira wajen Balaraba. Tunda ba wani nisa ne da su da garin ba, har ya nemi aurenta iyayenta kuma suka amince, don dama Balaraba ba ta da wani tsayayye. Tashin hankalinsa bai wuce a inda zai ajiye yarinyar ba idan an yi auren, dan ya siyar da gidansa na rugarsu da kadarorinsa, sannan kuma da kunya dai ya ce a ƙara bashi ɗaki a gidan inna ya ajiye amarya, dan yana ganin ai ba ake masa ciki ana masa goyo ba. Kuma shi yanzu yadda zai sanar da inna da kuma Kande zai yi aure shine babban tashin hankalinsa, don kuwa ya san dai zai ɗauko ruwan dafa kansa, ko da yake dama duk wanda ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa. A yau ne da bikin ya rage saura sati ɗaya, ya yanke shawarar tunkarar inna da maganar ƙarin auren da kuma jin inda zai ajiye matar, don ya san dai matuƙar ba za ta bari ya kawo amaryar inda suke ba to fa akwai gagarumar matsala. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a